Gwamnoni ne kaɗai barayi Najeriya?
Abin da yasa ake sa muku ido, ake ga kaman ku ne barayin, babu barayi da ya sama da ku, saboda ku talakawa ne suka dora ku a wajen. Kuma abin da suka dora ku ku yi ba shi kuke yi ba. So ba wanda ya kai ku sata. In ana neman jigajigan barayin, aka samu gwamnoni su ne barayin. Waye barayin da suka fi ku? Saboda kuɗin talakawa kuke rayuwa. Abin da aka ɗora ku ku yi ba kwa yi. Ba kwa nan, ba kwa yi. A nan lokacin ba zan manta ba. Kin tuna lokacin da aka yi kwamishinan nan Abuja nan wajen ta Nasarawa nan, AA Sule ya yi kwamishinan wani international market a nan. Kafin mu zo wannan wajen nan, lokacin nan muka zo da yi kwamishinan, Buhari ya sauka a wajen nan, ya zo ya kwamishinan wannan wajen nan. Ga motoci a jere wanda aka ce an siya ma wannan wajen, an yi komai, za a fara running activities a wajen nan lokacin. Buhari na gama kwamishinan abin nan yana tafiya, mu muna waje ba mu bar wajen ku ba, sai ga motocin na fita. Muka rasa daga ina ka ɗauko motocin nan, daga ina za a mai da motar nan. Dukkan motar nan suka yi clear a wajen nan, ba gansu ba. Kamar hayan nasu ne daga kamfani aka zo aka yi ji. Aka ma Buhari basaja akan project ɗin nan, an siya ma wannan wajen motoci ne. Yau in ka je wajen nan, mota ko ɗaya babu. Motar da muka gani lokacin da Buhari zai kwamishinan wajen, AA Sule ne wannan kwamishinan wajen, babu, ba motar nan ko ɗaya a wannan wajen nan. So ku kuna da dabaru kala-kalan da kuke sata su gwamnonin nan. Abubuwa da yawa guda nawa kuke kwamishina, ku kira a zo a buɗe muku, a ƙarshen shi ba za a gani ba. Duba irin yawan motocin da Maiduguri suka zubo da shi yanzu da Tinubu ya je kwamishinan. In za ku gansu a titi, dai wuya ku gan guda biyu sun gilma. Amma gashi an zuba shi wanda kamar Maiduguri ma ya ma wannan motan kaɗan, duk saboda yawan da za a yi, mutane za su shiga motocin. Zai ka in dai wannan motocin za su yawo a titi su kwashi mutane yanda ake tunani su za su kwashi mutane, kai za ka iya yin ma drop da mota guda ɗaya, saboda ba su ɗiba yawan mutanen Maiduguri ɗin duka ba. Amma duk mun san ƙarya ne, basaja ne. Amma maybe in ma za a fito da motan titin, za ku yi ta tsayawa ku ga motocin ba su wuce guda biyu sun wuce ku ba. Sauran sun je ina? Kun mai da su kamfani inda kuka ɗauko su. Amma duk wanda aka jera shi kamar ruwan sama. To babu wanda ya kai su sata. An kuna neman barayi saboda da kuɗin talakawa kuke rayuwa. Dole talakawan su fito su tambaye ku me kuka yi da kuɗin, me alƙawarin da kuka musu kuka hau kan kujera da su yi, ina alƙawarukan da kuka yi. Balle kan da kake magana. Alƙawari guda nawa ka yi wa jiha naka? Cewa kai, ba zan manta ba, jiha naka sun fito suna magana. Ka ce duk inda ka je ka ɗauko ko ka je aka baka kwangila ko me aka baka, ka zo zaka zo ka buɗe shi a faranti kowa ya gani. Har yau ba su ga ka zo ka buɗe komai a faranti ba. An barka da bigewa, kullum kana media. An zaɓe ka ka zo ka zauna media ne? Kullum ban taɓa ga gwamnan da yake zama a media kaman kai ba. Ka zama gwamnan media, kullum sai ka zo ka mai da raddi, kullum sai ka zo ka baka da aikin yi ne a ƙasanka? Ga bandit sun damu mutane. Ba za ka ɗauko wannan time da kake zama a media kana surutu, ka ishe mu da surutu a media, ba za ka ɗauka ka yi abin da ya kamata ka yi ba? Ba za ka ɗauko wannan time ɗin, kwakwalwar nan da kake zuwa kake mai da raddin nan, ka zauna da wannan kwakwalwar ka yi lissafi, ka yi me, ka duba me ya kamata a yi. Amma an yi tari sai ka zo media ka zo ka mai da raddi. Wai kai gwamna, you are not capable. Ka zama gwamnan media, kullum kana media kana mai da raddi. Abin da aka ɗora ka kenan, an ɗora ka ka zama gwamnan media ne? In kana so ka zama gwamnan media, sai ka zo mu zaɓe ka, ka zama mana gwamnan media. So muka yi magana ka dinga fitowa kana mai da raddi, tunda baka da aikin yi.